Wani ilimin ne ya zamto wajibi akan kowane musulmi? Na farko, ilimin aqida, tauhidi, dole ne ka san shi. Da akwai malamai sun yi rubututtuka, sun yi ilimin muka, sun yi rubututtuka, littafai ƙananu da manya da matsakaita. Dole ka san ilimi na aqida, kamar yadda Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari ya ce: awwal ma yajibu 'ala al-mukallaf tasihih imani. Farkon abin da yake wajabta akan mukallafi baligi wanda yake da hankali shine ya gyara imanin shi, aqida shi. Iman daga cikin sunaye na aqida al-iman da al-fiqh al-akbar da at-tauhid da al-aqida da usuluddin da makamantan sunaye. Kenan ilimi na aqida tilas ne, wajibi ne ka sani. Sauran tafasil mu'ammaka na ilmuka aqida bai ya zamtowa wajibi akan ka. Abin da yake wajibi akan ka, ka san aqida ta yanda zai kasance kudirinka kyakkyawa ne, suluk ɗin kudirinka kyakkyawa ne, yayi daidai da yanda Allah yake so, manzo Allah yake so. Sannan kuma lo sai ilimi na fiqhu, ilimi na fiqhu wanda yake masaruwa akan wannan abuwa: babu tahara, hukunce hukuncen tsarki, hukunce hukuncen sallah, hukunce hukuncen zakka. Ko da baka da kuɗi, kan wani ya ce ni ina alaƙa ta da zakka, ko da baka da kuɗi wajibi ne akan ka, saboda la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, la Allah wani alkhairi Allah zai kawo shi lokacin. Kuma zakka tana cikin arkanin Islam wanda manzo Allah sai ya ishara akan ta hadisi Jibril da hadisi na Abdullah bin Umar, buniyal Islam ala khamsi. Sai kuma azumi, haka kuma hukunce hukuncen haji. Wanda ya ce kai miliyan 4 ko huɗu ne ko huɗu ne ko wani ya ce anya miliyan 4 yaushe za ta samu hanyar ji aikin haji? La, dole ya ka sani, saboda ko Allah ya kawo sai kana da ilimi, dole ne ka sani. Ko kuma ba a samu ba kuɗin zuwa, almihim ka sani, ka isar, ya isa. Sai kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen ciniki, saya da saidawa, dole ka sani, ka kaje ka fada cikin riba, cikin abin da yake haram. Da kuma abin da ya shahi ɗaurin aure, har hukunce-hukuncen aure da hukunce-hukuncen saki da sauransu. Wannan ɓangaren fiqh. Sai ɓangaren akhlaq, ɗabi'u kyakkyawa. Dole ne ka san wani abu daga cikin ladabbuka da ɗabi'u kyakkyawa na musulunci, wanda gashi a Riyadu Salihin da sauran littattafai makamanta haka ana koyar da haka. Sai kuma ka san tarihin annabinka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san sira, ka karanci sira, tarihin mazala. Ka san kuma hallo alqur'ani, tajwidin shi, iya karanta shi kamar yadda aka safkar. Ka iya karanta shi kamar yadda aka saukar. Kanka ya kasance in kana karatu yadda ka san an tada injin nika ko injin markaɗe, ko yadda ka san an tada tsohuwar tahuna, babu daɗin ji. Ka san tajwidi, ka iya karanta shi bakin iyawarka, bakin gwargwadonka. Ka san kuma hallo tafsirin alqur'ani, wani ɓangare daga cikin tafsirin alqur'ani, ba dole ba duka. Alhamdulillah, tafsiri a yanzu sai rabu. Azumi kadai ya ishe ka ka mai da hankali akan koyon tafsiri. Ka san koda izubi ne na tafsiri, amma da sabbih, wannan bakin gwargwado ka sani. Malamai suka ce kuma hallo kan mu mance da akwai hadisin manzo Allah sallallahu. Daga ciki malamai suka ce hadisin manzo Allah sama wanda ya wajibta ka sani. Wasu malamai suna ganin cewa hadisi 40 kai yayi kasa da 40 wanda ka hardace, ka yi riko, ka riƙe shi a kwakwalwarka, ka fahimce shi. Shi yasa malamai zaka ga suna ta rubuta al-arba'una arba'una, daga cikin su Imam Nawawi, dan a sabke ma wannan wajibi, a nuna ma wannan watilas ne, har da shi da fahimtar shi. Sai ka riƙe ko kam suna hadisi wannan kisar ɗin nan ya isa, shi ma dai maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya yassara na ilimi. Wannan su ne wajibi, fardu aini a kanka. Abin da ya ɗoriya ya ƙaru akan haka, to wannan ne fardu kifaya ne. Ma'abuta ilimi wanda suka nassaba kansu du'at, su za su wasa'a don su karanta, don su koya ma wannan wanda yake mai yake wa suna fardu kifaya, fardu ainihin ɗoriya akan haka. Kenan ta ƙarƙashin haka za ka ga cewa wannan ilimukan da muka faɗi suna da mahimmanci, ka ba su mahimmanci, ka mai da hankali a kansu. Sai mu dawo kan wannan abiyat ɗin nan da muka yi ishara a kansu, wanda mai yake da suna mai ta'alimi ma ya nakalto su. Wasu suna Nasaba shi zuwa ga Imam Shafi'i da sauran malamai. Almuhim dai, akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittati. Ya kai dan uwana, ka san da cewa ba ka taɓa samun ilimi sai da ababe guda uku. Yace sa'un bika an majmu'iha bi bayani, zan baka gabaki ɗayan su da wannan bayanin da zan yi. Zaka'u, kaifin ƙwaƙwalwa na farko kenan, wa hirsun, da ƙoƙari dagewa, wasdibarun, da haƙuri, wa bulghatun, da ɗan kuɗin da zai kama maka wajen cin abinci da tuha da sayan littattafai, wanda zai nuna cewa ni mai neman ilimi dole ya zamto yana sadaka, wa irshadu Ustaz, da koyarwar malami, wa tulu zamani, da yawan lokaci, ba shekara ɗaya ko shekara biyu ba. Wannan su ne shidda. Sai mu dawo ɗaya bayan ɗaya a kansu. Na farko, zaka'un, kaifin ƙwaƙwalwa. Wani zai ce Allah ya yi babu kaifin ƙwaƙwalwa. Malamai suka ce duk wani ɗan adam da Allah ya halicce shi yana da kaifin ƙwaƙwalwa, barin ta ne yake ta dakushe da rashin karatu. Kamar da yake suna wuka ce, a zo a jefa ta cikin ruwa, a sa ta cikin guri mai lema, dakushewa kaihinta zai yau da gobe. To ƙwaƙwalwa ma haka take, in ba a wana ta da ilimi, ba a wana ta da harda, ba a wana ta da fahimta, ɗan abu kaɗan yana rikita ma, to dakushewa take, sai ka rasa wannan zaka'in fitri na asalin halitta. To da akwai zaka muktasab, da akwai wasu ababen da suna ƙara ilimi, suna ƙara fahimta. Daga cikinsu biyayya ga Allah, daga cikinsu tsarkake zuciya, daga cikinsu da yake suna yin sallah ta dare, daga cikinsu kiyaye arwalla da cika arwalla, musamman shaƙa ruwa a hanci, wanke dauɗa hanci, wanda manzo Allah ya ce wa balig filistin shaqi illa an takuna sa'iman, ka kai makura wajen shaƙa ruwa a hanci, saboda zai wanke ma dauɗa ta hanci. Wankin dauɗa ta hanci zai zamto kamar ka wanke kwakwalwarka, za ta dawo kamar sabuwa. Shi yasa in kana jin barci, ka samu rukudin zihin, kasala da barci a ƙwaƙwalwa, kana ji za a ka shaƙar wannan, za ka jinka sahin, ka jinka tantagare. To wannan ma yana daga cikin abin da yake ƙara hayya a ƙwaƙwalwa. Shi yasa galiban za ga magabata in za su yi karatu sai sun yi ƙoƙarin yin arwalla, sun yi sallar nafila. A wannan arwalla sun wanke ƙwaƙwalwarsu, a sallar kuma sun gyara alaƙarsu da Allah. Daga cikin abin da yake ƙara ƙaifin ƙwaƙwalwa, addu'a. Ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka bani ilimi. Wani wallahi da za a tsatsara shi a ce ka taɓa yin addu'a Allah ka bani ilimi, ta zai anya kwa. Amma za ka ga ya taɓa yin addu'a Allah ba shi mata uku, Allah ba shi miliyan kaza, Allah ba shi.